Safiyar takaitaccen labaru daga jaridar Najeriya safiyar yau Alhamis 30 ga watan 11 hijira ta 2023 miladiya, wacce ta yi daidai da 17 ga watan 5 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Kwamishinan 'yan sandan jihar Ogun Abiodun Alamutu a ranar Laraba da daddare ya tabbatar da kashe Mr. Taiwo Oyekemi, daraktan kuɗi da asusu na ofishin gwamna Dapo Abiodun a Oke Mosan, Abeokuta. Alamutu ya ce an kashe Oyekemi ne a lokacin da yake dawowa daga banki, inda ya ɗauki motar sabulu ya ciro wasu kuɗaɗe ga jihar. Gwamnatin Shugaban Ƙasa Bola Tinubu na shirin kashe kuɗin Naira tiriliyan 6.75 na kasafin kuɗinta na tiriliyan 27.5 a fannin tsaro da tsaro da ilimi da samar da ababen more rayuwa a shekarar 2024. Hakan kuwa ya kasance kamar yadda ta ware Naira tiriliyan 6.48, kashi na 96 na adadin kuɗin da za ta kashe da za a kashe a kan sassa uku da aka ambata a sama na ma'aikata da fansho, ƙarin Naira tiriliyan 576.16 a kan tanadi na 2023. Ofishin Hukumar Zaɓe Mai Zaman Kanta ta Ƙasa (INEC) da ke Lokoja, babban birnin jihar Kogi, a ranar Larabar da ta gabata ya fuskanci wani ƙawanya da wasu gungun jama'a da suka ɗauki matakin tarwatsa rundunar sojojin Najeriya. Jam'iyyar Social Democratic Party (SDP) da jam'iyyar All Progressives Congress (APC) mai mulki na ci gaba da tafka muhawara kan ko wane ne ya ɗauki nauyin 'yan ɓangaren da suka yi wa ofishin INEC ƙawanya. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. A ranar Laraba ne rundunar 'yan sandan Najeriya ta kama tare da tsare wasu jami'an hukumar tsaro ta farin kaya da Civil Defense guda uku bisa laifin harbe wasu ɗalibai biyu na babbar makarantar sakandare ta Life Camp a unguwar Jabi da Gwarinpa a babban birnin tarayya. Ɗaliban biyu da jami'an NSCDC suka harbe a halin yanzu suna karɓar kulawa a asibitin Gwarinpa. Naira ta tsaya tsayin daka a ranar Laraba a kan Naira 1,167 a kan kowace dala a kasuwan da yake. Duk da haka, an samu darajar Naira 831.47 a kowace dala a kasuwar canji ta Najeriya. A ranar Laraba ne Kotun Ƙolin ƙasar ta ɗage zamanta na nuna damuwa kan tsawon rayuwar tsofaffin takardun kuɗi na Naira 200 da 500 da Naira 1,000, ya amince da buƙatar gwamnatin tarayya ta ba da damar yin yawo har abada. Tsawaita rayuwar kuɗaɗen za ta kasance har sai an samar da abubuwan da suka dace don maye gurbinsu. Wata kotun majistare da ke zama a Isabo, Abeokuta, jihar Ogun ta yankewa Osolo na Ado Odo Muftau Dosunmu hukuncin ɗaurin watanni 6 a gidan yari saboda ya gabatar da kansa a matsayin Oba Kambun Osolo, wanda yana ɗaya daga cikin manyan sarakunan Ado Odo, ƙaramar hukumar Ado Odo Ota a jihar Ogun. Gwamnatin da ta shuɗe ta Sanata Ibikunle Amosun ce ta mayar da shi sarautar Oba tare da wasu 74 a faɗin jihar. Kwamishinan 'Yan Sandan Jihar Kano, Mohammed Hussaini Gumel, ya bayar da umarnin kama Sufeto da ya kashe wani ɗan unguwa a wani rikici da ya ɓarke tsakanin wasu 'yan daba a jihar. Aƙalla mazauna Kano biyu ne aka harbe lokacin da aka gayyaci 'yan sanda domin kwantar da tarzoma a yankin Kurna Asabe da ke ƙaramar hukumar Fagge a jihar Kano a ranar Laraba. Ana iya samun zaman lafiya a Majalisar Zartarwar Jihar Ondo yayin da take gudanar da taronta yau a Akure, babban birnin jihar, bayan watanni 3. Mataimakin gwamnan jihar Lucky Aiyedatiwa ne zai jagoranci taron, wanda shi ne na farko tun bayan da sansanonin da ke faɗa da juna suka amince da yarjejeniyar zaman lafiya a wani taron sulhu da Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya shirya a Abuja a ƙarshen mako.
Rundunar 'yan sandan jihar Benue ta kama mutane 25 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban a faɗin jihar. Daga cikin waɗanda aka kama har da wani mutum da ake zargi da kishin addini da matarsa mai juna biyu da wasu biyar da suka yi tattaki daga jihar Delta zuwa jihar Benue. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Jatni Anene a cikin wata sanarwa da ta fitar kuma aka raba manema labarai a ranar Laraba ta kuma ce an kama mutane 15 da ake zargi da ƙera hannu. Kar ku manta ku kasance da mu a kodayaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibrin nake cewa ku huta lafiya.